بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على من شرفت الصلاة بالصلاة والسلام عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، صلاة تعرفنا بها إياه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A hakikanin gaskiya, dangane da dambaruwar da take faruwa a Najeriya, ko in ce musamman a garin Kano, na wannan matsala da take faruwa, wanda har ta kai ga gwamnatin jihar Kano tana ƙoƙarin shirya zama ko kuma abin da aka kira muƙabala tsakanin ɓangarorin wanda suka kai ƙorafi da kuma wanda ake ƙorafi, har aka kira abin da muƙabala. A hakikanin gaskiya, in ana so a yi adalci kuma ba so ake yi wa mutane babaro da ba, to fa dole ne ya zamanto cewa an yi tahriru mahallin niza. Dole ya zamanto cewa fa wata matsala ce guda ɗaya kawai za a fuskance ta, wacce ita ce wannan wanda ya magana, abin da ake tuhumar shi da shi shine ya yi magana na farko da ta kasance na rashin ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da ta kawo tunzura da tashin hankali. Wannan shine abin da ake tuhuma. Amma ba wai zuwa za a zauna a zo a ce wai ya zo ya kara abin da ya faɗa a cikin littattafai na cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin sha, abin kwallacewa idanuwa, wato ainihin manzon Allah an haife shi da kaciya, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da tozali da kwalli. Sam sam ba wannan ba ne maudu'in da za a zauna a kansa, wai ya tabbatar da ingancin wannan ruwaya ko kai ya tabbatar da ingancin ta. Wannan ba shi ba ne maudu'in magana. Maudu'in magana shine yayi maganganu na rashin ladabi, kamar yadda aka tuhumi Sheikh Abdul Jabbar Kabara, aka ce yayi maganganu wanda suke na rashin ladabi, aka shirya abin da aka kira shi da muƙabala, wanda Sheikh Abdul Jabbar yana maganganu ne na ƙoƙarin kore wasu abubuwa, amma da aka je yin zaman aka ƙi ba shi dama ma ya tabbatar da shi abin da yake so ya tabbatar ko ya kore abin da yake so ya kore. Sai aka juya maudu'in wannan kalmomi da ake tuhumarsa da cewa ya yi ɓatanci, aka ce ai su zai nuna a cikin littattafai. To in ana so a yi balancing, ana so a yi adalci, a yi daidai da daidai, shi ma wannan ba zuwa za a ce wai ya buɗe littattafai ya nuna wato inda ya ga wannan kalmomi ko abin da ya kama da haka ba. A'a, kawai abin da ake tuhumar shi da shi magana ce mai sauƙi. Ya yi maganganu wanda ake ganin ya yi rashin ladabi, ita ce tuhumarsa. Ya yi maganganu wanda ya tada hankalin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin wannan rashin ladabin da ya ta kawo kalmar kafiri da yaro ko dabba. Wannan shine hakikanin abin da ya kamata a yi. In an zauna abin da aka kira shi muƙabala, shine abin da ya kamata a buɗe, a yi zube ban ƙwarya, a tattauna akan wannan matsala. Wato shin wannan rashin ladabi ne ko ba rashin ladabi ba ne? In rashin ladabi ne, menene hukuncin wanda ya wannan? Sai ya zamanto an yi adalci, an yi daidai da daidai, ba a yi wa mutane wayo ko an yi musu baba rodo ba. Amma in dai ba haka ba, to irin abin da aka shirya kamar wasan kwaikwayo a lokacin da aka yi wa abin da aka yi wa Malam Abdul na kitimurmura, saboda wata siyasa da wasu dalilai aka wato kulle shi, ya kai ga halin da yake ciki yanzu. To shi ma wannan za a shirya wasan kwaikwayo ne kurum, a shirya wani babarodo kawai domin a wanke wannan. In ba haka ba, to shi ma ya kamata yadda aka wala Sheikh Abdul Jabbar aka yi masa, aka ce sai ya nuna wannan kalmomi, aka ce ɓatanci yake yi, alhalin shi ya ce ba ɓatanci yake ba, kuma ba ɓatanci yake yi ba. To shi ma wannan in adalci ake so a yi, sai a zauna da shi. Ba wai matsala ba ce ta wai ya tabbatar da wannan abubuwan da ya faɗa a cikin littattafai ko ya kore. Sam ba shi ba ne maudu'i. Domin wallahi da zuwa kawai ya ce wannan magana da ake dan ake cewa manzo Allah an haife shi da kaciya, an haifi manzo Allah da kwalli, an haifi manzo Allah da kaza, da cewa wannan bai inganta a cikin littattafai ba, ko duk ba za a yi wannan tashin hankali ba. A'a, da ya kawo wannan magana sai ka ta a cikin salo na rashin ladabi da abin da yake tada zukata da dugunzuma zukatan masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na rashin ladabi. Wannan shine kurun maudu'in. Amma ka a canza wani maudu'i, a yi dama, a yi hagu, a yi kwan gaba kwan baya, duk ba shi ba ne wannan abin kallo. Kurum ya yi maganganu na rashin ladabi, na kawo matsala misali da dabba ya kawo bayan yana magana manzon Allah, kuma ya kawo misali da yara ko kafirai. Wannan shine kurum mahallin magana. Amma mahallin magana ba shi ba ne wai ya zo ya tabbatar da ingancin magana ko kai ya tabbatar da ita. San ba haka ba ne ba. Shi ma Malam Abdul ai ba misali yake yi ya kawo, amma sai aka je maimakon a tattauna da shi akan abubuwan da yake da'awa, shin da gaske ne kore wannan da yake zai iya korewa ko ba zai iya korewa ba? A'a, ba a bashi wannan dama ba, ba ma a tattauna akan wannan ba. Kurum sai aka zo ana kawo wasu kalmomi ana nuna su a cikin littattafai. To shi ma wannan Ko dai a kawo wannan kalmomin da ya kawo na dabba da ƙananan yara, a ce ya nuna su a cikin littattafai, ko kuma kurum a tattauna akan asalin maudu'in. Ya yi rashin ladabi, shin rashin ladabi ya ko ba rashin ladabi ya ba? Shine abin da za a tattauna. In rashin ladabi ya, to menene hukuncin yadda wanda ya wannan? Kamar yadda aka ce Malam Abdul Jabbar hukuncinsa a kashe shi, hukuncinsa kaza, to shi ma wannan magana cikin sauƙi shine abin da ya kamata a yi. Amma in ba haka ba, to kawai za a je a zauna ne a yi wasan kwaikwayo don kawai a wanke shi, a yi abin da ya kama da haka, a yi wasa da tunanin mutane. Wannan shine a taƙaice abin da nake so in ce. In dai ana so a yi adalci, a fito da gaskiya kwabo da kwabo, abin da ya dace a yi shi, amma ka a zauna a yi wa mutane babarodo kawai a tashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.